Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Akramakallah. Lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Al-Imam Hassan al-Basri yana cewa ya kamata mai kishi da dabbobi da itatuwa da duwatsu a cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato irin yadda itatuwa da duwatsu suke nuna girmamawa ga lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suke nuna soyayya gare shi. Dutse, ka ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa dutsen nan yana son mu, muna son shi. Dutse, dutse, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana masa shaidan soyayya. Jabalu Uhudin, ko Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu, hadhihi taba, ko hadha Uhudun yuhibbuna wa nuhibbuhu, da makamantan waɗannan. Su lamarin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam babba ne ƙwarai. Muna karatu kwanan nan nake cewa akwai fiqihu mai zaman kansa da ake wasa da shi a da'iran karatu, ba a cika ba kasafai kowa yake muhimmantawa ba sai waɗanda Allah ya zaɓa, shine fiqhul mahabba. Watan fiqihu ne mai zaman kanshi a cikin lamarin manzon Allah, fiqihun soyayya, wanda Sayyidina Umar Allah ya kara masa yarda ya gane in aka zo wajensa sai ya duba wa manzon Allah ya fi so sai ya fifita shi. Ko Sayyidina Abdullahi ibn Umar ya ga an ba Usama ibn Zaid ibn Haritha albashi ya fi nashi, ya ce ya zaka bashi ya fi nawa, alhali misali in ilimi ne dai kai ka san Sayyidina Abdullahi ibn Umar, in matsayi ne shi dan khalifa ne. Ya ce a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son baban shi akan babanka, kuma ya fi son shi shi akan ka, saboda haka tunda yana gabanka a makarantar soyayya ta manzon Allah mahabbiya ko mahbubiyya, to shi yasa ya lidhalika hadha bi hadhihi almakana. Allah ya taimake mu. Shi yasa wata rana wani malami al-Imam Sha'rawi yake ba da kissa, ina yawan faɗi ko, yace wani malamin su an ambaci Jabal Uhud sai ya firgita ya gyara zama, yace radiyallahu anhu. Jabal Uhud ba aka ce, yace radiyallahu anhu, aka ce a'a Uhud ɗin dutsen kake cewa Allah ya yarda da shi, yace a'a dutsen da manzon Allah yace yana son shi, shi sayyidina Rasulullahi masa shaida muna son shi, yanzu dukkan fafutukan mu ba muna samu fata bane mu samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana wa uhibbukum. Ya Allah, ya Allah, Allah ya azurta mu da wannan, ba dan halin mu ba, Allah ya mana, Allah ya mana. Manzon Allah ya ce mana wa uhibbukum, ai ba abin da ya fi haka ko? To fa abin da dutsen ya samu kenan. Allah ya mana, Allah ya mana. Na'am, na'am.